Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Falon na kawu suka nufa, ni kan na shige fat ɗinmu don in watsa ruwa a jikina kafin in yi sallah. Sai da na yi sallah na fito na samu abin da na ci don ban ko karya ba muka fita daga gidan. Bayan sallar la'asar na shiga wurin kawu in ƙara gaida shi da jiki. A nan na samu matan nasa duka yana zaune ƙasa ya miƙe ƙafa kamar ba kawu ba ne da safe ya ɗaga mana hankali sosai. Da sallama na shigo falon na samu ƙarshen kujerar da ke ƙofa na tsuguna ina gaida shi da jiki. Ya ce Fatima jiki da sauƙi. Ai ko ke da sannu ke da likita. Hajiya Maryam ta ce ai yaron nan ya san aikin shi sosai wallahi, ji fa Alhaji kamar ba shi ba, ni abin ya bani mamaki sosai. Irin haka ne fa kwanaki har ya kwantar da Alhaji kwana da kwanaki a asibiti. Mamu ta ce baki ji a waje ya karatun shi ba, ga kuma kayan aikin da suka saka a asibitin yanzu. Ai shi yasa mutane yanzu suke tururuwa zuwa asibitin nasu. Wasu dai ke karatu waje su karanto abin ƙwarai, wasu kan in sun yi sai dai su riƙe kwali. Sai dai su riƙe kwali sunan su likitoci ne ba komai ba. Amma a gaban kowa ya ce Fatima ta fi shi ƙoƙari don ita ta yi abin da ya dace kafin a je can. Hajiya Maryam ta ce, kai Maryam da wani magana kike wallahi. Zai fito fili ya faɗi gaskiya ne a gaban kowa? Kai Hajiya ko mu fa nan mun san yarinyar nan ta yi ƙoƙari kafin a je can. Ta yi ma kanta ai ba wani ba. Murmushi kawu yayi yana faɗin Fatima yaron wane gari ne wai? Na ce kawu ɗan garin nan ne ko? Ɗan garin nan ne, ɗan gidan Alhaji Canji na ji aka ce yake. Au ki ce ɗan manya ne ya samu karatu yadda ya dace ko can. Ai in dai suna aiki suna da kuɗi kuma suna aiki sosai. Kawu ya ce yanzu ai na samu likita sai dai matsalar kada na takura mishi don farawa da iyawa ya ƙi karɓar kuɗi. Kawu muna mutunci da shi tun a nan. Ɗan ajin su Anty Salma ne shi, yana gabanmu sosai a makaranta. Ai ka ji abin. Hajiya ta sake faɗa yanzu ina wani mutunci ga macen aure da wani namiji. Dan Allah irin abin da ake gudun kenan. Na miƙe ina faɗin kawu Allah ya ƙara sauƙi. Ya amsa da amin Fatima na gode kin ji. Na ce kai haba kawu. Ina fita mamu ta ce kai duniya yau aka fara karatu. Ina fita mamu ta ce kai duniya yau aka fara karatu. Ina dai karatun nan dan kowa ya yi shi a gidan nan kowa kuma ya san yadda yanayin karatun yake ai. Maimuna kawu ya ce ki bar zancen nan dan Allah kin ji abin da likita ya faɗa kafin mu dawo gidan nan. Duk wanda ya jefa a kasuwa ya san wanda ya jefa aka ce. Don haka tankawa ya bawa tunda ita ba ta girma a rayuwarta. To yau kuma taron dangi za a yi min ne a gidan nan dan na taɓo 'yar gwal ɗinku? Ai komai zan ji kenan a gurinku ashe. Ke bari na faɗa miki Jummai ba tsoron ki nake ji ba, gidan nan baki haife ni ba baki kuma girme ni ba, hasali ma a ƙarƙashina kike zaune. To wannan fitinar ya ishe ni haka. Ki sake wa 'yar mutane mara ta yi fitsari a rayuwarta. Kin hana yarinyar nan zama da ɗanki. Yanzu kuma kina ƙoƙarin neman sharri ki lakaɗa mata. Na ji karatun banza Fatima ta yi, ashe ta yi ƙoƙari tunda ta yi har ta karɓi kwalinta. Ke ai ko sakandare na ga kin kasa tsayawa ki karɓi kwalin shi a hannunki saboda ta ƙwalla cin tsiya. Kai haba wannan abun naki da me yayi kama ne haka a duniya? Kullum mutum bai maka kirki sai ƙoƙarin ganin sharrin mutum kike nema ki faɗa. Ke ko ba mai faɗar naki? Ba mai faɗar maki hakan? Bai isa kin gano inda matsalar ki yake ba balle ki gyara. Kowa gidan nan ya san baƙin cikin ki da ƴarki. Kowa ya san baƙin cikin ki da ƴarki ya kai ni kwance. Baƙin cikin ki da na ƴarki shine ya kai ni kwance. Ba wai ba a sani ba ne ba.
Ido na saka miki in gani ko za ki yi nadama da abin kunyar da kuka jawo min a garin nan da kuma wurin 'yan uwana. Yanzu Alhaji ni kake faɗa wannan magana haka? Ya ce an faɗa, ke wace ce da ba za a faɗa miki ba. Jiran yaranki su zo garin da nake yi su yi zaman ƙarshe. Mu yi zaman ƙarshe da su akan matsalar ki da ƴarki. Yanzu Alhaji akan maganar nan da na yi kake faɗa min wannan magana haka? Ɗan waye bai da matsala a duniyar? Sauƙin abin dai a tare muka haife ta tare kuma muka ɓata tarbiyya da kai. Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar falon fu ta fice a cikin fushi. Ta ji zafi da nauyin wannan magana da ya mata a gaban kishiyoyinta. Duk ta san sun sani, sai dai bata ba da ƙafar da wata za ta samu faɗa mata shi ba a gidan. Shi yasa ma yanzu ɗin bata yarda ta ji kunyar ita kaɗai ba. Zama na ina tunanin kalaman Hajiya gare ni na ɗan murmusa dan zuwa yanzu na gama fidda rai kan ƙaunar Hajiya a gare ni kuma. Wayata na kalla da ke gefe na, na miƙa hannu na ɗauka. Na ga ya kamata in kira in ji. Na ɗauka ne na ga miss call ɗin yaya har biyu, kiran shi na ya ɗauka, bai bari na mai sallama ba. Ko shi ya yi ya ce ina kika je kika bar waya na ringing baki ɗaga ba. Mun tafi asibiti ne wallahi. Subhanallahi, baki da lafiya ne ko me? Na ce a'a. Kawu ne jikin nasa ya ɗan rikice masa amma yanzu da sauƙi mun dawo gida da shi. Inna lillahi ya faɗa kafin ya ce me ke damun shi ne har asibiti. Ya ce damuwa ce kawai nake gani dan faɗuwa ya a suma ɗazu ɗin. Allah dai ya kawo sauƙi wallahi amma abin ba daɗi gaskiya. Yana ina yanzu? Na ce yana gida yanzu ma na fito gaida shi. Ya ɗan yi shiru can ya ce Allah ya sawwaƙe, ina Sultana? Tana barci. Na ba shi amsa. Zan kashe in kira Daddy yanzu in ji yaya yake ji da jikin nasa. Na ce a gaida mun da yara. Za su ji. Ya ce yanzu sun yi barci tun ɗazun. Muna kashewa ya kira Daddy sun gaisa yake tambayar shi yaya jikin nasa, ya ce da sauƙi. Suka ɗan taɓa hira da shi akan jikin kafin ya kashe wayar shi. An yi haka da kwana biyu sai ga yaya da ‘yan uwan shi sun shigo gari da dare. Sun daɗe a falon mahaifinsu kafin suka fito zuwa fat ɗin mahaifiyarsu. Ba su tsaya ba don dare ya yi a lokacin, don haka ban gan shi ba a ranar sai washegari da suka shigo. Ya fara shiga wurinmu muka gaisa da mamu. Suka gaisa da mamu da ya samu a falo. Jin muryar shi ya sa na yunƙura na fito falon ina mishi sannu da zuwa. Lokacin mamu ta fita daga fat ɗin ta bar mu. Ya ɗago kai ya kalle ni yana faɗin me yasa wannan kunnuwan naki ba sa jin magana Zara? Ya faɗa yana kallo na. Cikin mamakin abin da na ɗago kai ina kallon shi fuska a ɗauke da mamakin shi. Na ce me kuma nan yanzu yaya? Kin san na zo gidan nan jiya baki fito kin ga saukar ba balle har in samu darajar samun tarba daga wurin ki Zara. Cikin shagwaɓa na ce yaya shi ne na fito fa yanzu in maka da na ji muryarka ka shigo. Ya miƙo min hannu na maƙe kafaɗata alamar ban zuwa ya ce me kike nufi da haka? Na ce kai ma ka san ba daidai ba ne ai tunda muna iyaka a tsakaninmu. Ke ma kin bi zancen kenan yanzu. Na ce tun ranar da kawu ya furta haka na ɗauki zancen. Dan har yanzu kawu ke jiran saukowarta ba ta da niyyar sauka daga maganar. Illa ma ƙiyayya a tsakanina da Hajiya a kullum ƙara ƙaruwa yake yi a zuciyarta. Don haka dai nake ganin ya kamata mu haƙura da junanmu zai fi mana alheri. Musamman ma kai yaya da magana a wurin mahaifiyarka yake. Zara, you are very stupid. Ni kike faɗa wannan magana haka a tsakiyar idona? Ki faɗa min me ye laifina a cikin zancen da kike son yanke min hukunci haka? Ban ga laifinki ba don kin ga kamar na ɗaga miki ƙafa da maganar ya sa hakan. Yana faɗin haka ya tashi ya miƙe ya bar falon ya bar ni zaune ina bin shi da kallo. Ni kuma ban damu da fushin shi ba don yin hakan shine mafita a wurinmu. Na ɗauka ya fita daga gidan ne ashe suna fat ɗin mahaifinsu. Sun ɗan daɗe da shi suna ganawa kafin su fito su shiga wurin Amma. A nan sun daɗe wurin ta shi da ‘yan uwan shi. Tana magana kan fushin da Habib ke yi na rashin zuwa gida da ya ɗauke ƙafar shi don matsalar da suka samu da mahaifiyarsu. Amma ta ce, ashe da kai ne ɗan uwanka yaya kenan za ka yi ƙiri-ƙiri sun raba shi da matarsa don kawai wani dalili nasu can. Jin haka ya Umar ya miƙe tsaye yana faɗin ina sauri ne fa. Su ma ‘yan uwan suka miƙe daga inda suke. Tare suka fita daga gidan ya Umar da ‘yan uwan shi duk da babu inda za su tafi a lokacin, ido kawai suka sa wa yayan nasu. Lokacin ina gyaran falon mamu da ya sha gyara sai ƙamshi yake bayan na gama don ƙannena sun tafi school lokacin. Fat ɗin Amma na koma muna hira don ranar Murja tana gida bata fita ba zuwa school. Ba ta zama yanzu suna final year ɗinsu kenan. Amma ne dai ta shiru tana tunani can ta jiyo tana faɗin hankali na baya kwanciya idan ba na ji kiran yaron nan akan maganar komawar ki gidan shi ba.
Allah ya sa dai wannan karan a shirye yake, dan kamar ƙarfin maganar wurin Hajiya yake ai. Kawu ya zuba mata ido ne ko za ta sauko daga ƙudurinta na yi mai auren da ta ce za ta yi. Sallamar Mamu da ke riƙe da hannun Abdulsalam tana faɗin, ga baƙi kun yi fa. Mamaki ne ƙwarai ya kama ni ganin yaran, dan yaya bai faɗa mana cewa tare suke tafe da yaran ba ɗazun da ya shigo. Ya fita yana fushi da ni lokacin. Na mance a gaban Mamu da Amma nake, na rungume yarana a cikin murnar ganin su. Su ma ƙanƙame ni suka yi suna murna tare da tambaya ta cikin harshen Turanci me yasa na tsaya nan na bar su su kaɗai. Kowa ya shiru a falon yana kallon mu, ashe kuna da aiki idan jiran komawar uwarku kuke yi gidanku. Mamu ta faɗa da Hausa tana juyawa za ta fita. Me kike nufi da wannan maganar da kike yawan yi ne, Maimuna? Ta ce, Gwaggo, gani ne dai mahaifiyar Umar ba ta da niyyar saukowa ga ƙudurinta har yanzu ai. Ƙudurinta na banza da wofi, ita ba zaune take a gidan mijinta ba lafiya? Iya shegen da take yi a gidan nan idan ba yaron nan ba ne, wa zai ɗaukar mata shi haka? Juyawa na yi gurin Mariya muna gaisawa, na fita zancensu ina tambayar ta bayan rabuwar mu. Mariya ta haɗe hannayenta guri ɗaya tana roƙona in yi haƙuri mu koma tare wannan karan. Murmushi na mata kawai ina ɗan kwantar da yaran a jikina. Ina jin wani yanayi mara daɗi yana saukar min a zuciyata lokacin. Ido na lumshe ina ci gaba da tunanin halin da rayuwar aurena ya faɗa cikin matsala saboda uwar mijin da ban mata komai ba a rayuwarta. Ranar dai tare da yarana na wuni a gidan, sai dare ya aiko aka ɗauke su. Hakan kuma shi ya jawo magana wurin Hajiya. Cewa ta yara sun zo na hana su je gurinta, na hana su santa a matsayin kakarsu, na hana mata shaƙuwa da jikokinta su saba da ita tun yanzu. Zance ya kai har wurin Amma, don kawu yanzu ba a son yawan ɓata mishi rai sosai. Hakan ya sa Amma ta yi musu iyaka da tayar mai da hankali. Bayan ta gama magana Amma ta juya wurin Mamu tana faɗin, Maimuna, da yaran suka zo ba su je gurinta ba ne jiya? Gwaggo, ban san ko an kai su ba ko ba a kai su ba, don ni jiyan ina hidima da Alhaji ban zauna ba. Yanzu kun yi min adalci kenan, Maimuna? Kina ƙoƙarin raba ni da yaran nan? In ba baƙin ƙaddarar da ya haɗa da ɗana da ‘yarki ba, babu ta inda za su haɗu. Ko ki taɓa gani inda aka haɗa tsiya, ko kin taɓa ganin inda aka haɗa tsiya da arziki a wuri ɗaya? Kada ki gani wannan maganar ki ce ko yaran ‘yarki sun dame ni ne a raina, a'a. Idan ma kun riƙe abunku duk ɗaya ne, don dama wanda bai gaji arziki ba ko an sa shi a baitulmali duniya zai fito daga cikin shi. Baki san zafin uwa ba, Maimuna, haka ma ‘yarki ya sa a kullum kuke ƙoƙarin ku ga kun raba ni da ɗana mafi soyuwa a gare ni. Hajiya, inda ke ce ke ba tunda kin ce ke ba ‘yar da arziki ba ce, tunda ke ba ke kike ba da arziki ba, sai in ce na ɗebe rai ga wannan arzikin da kike kira kullum har yau, kuma ban ga arzikin da kike tara wa kanki ba a gidan nan. Kai, da kun bar wannan magana haka, Hajiya Maryam. Ta ce yara ko an ƙi ko an so yanzu sun zama na mutum biyu ai a gidan nan. Irin wannan faɗa kan yaro ko fili sai Allah ya ɗau ran guda ɗaya daga cikinku a zauna lafiya. Maryam ne yake ƙoƙarin faɗa wa magana a fakaice. Hajiya ta ce dan ta ƙi jin a zo magana Hajiya Maryam ta ɗan kauce mata yanzu za ta nuna mata ɓacin ranta a gurin. A'a Hajiya, akan zan faɗa miki magana kamar kina jirace da ni. Gani dai nai abin bai kai kallo bai kai haka ba. Hajiya, amma dai da kike faɗin wannan magana kin san na isa da su. Kin san na shiga da su su gaida ki. Kika bar mu a falo zaune. Irin wannan ba jiya kika fara yi min haka ba. Idan na shiga fat ɗinki sannan ina son ki sani Mamu dai ba shegiya ba ce da ubanta a duniya kuma yana raye. Duk magana ya tashi ke kenan a cikin zakin ƙaddarar da ya same ta. Dan kawai mahaifiyarta tana ƙasarsu. A lallai ba mamaki yarinya wuyanki ya isa yanka a gidan nan. Ni kike ƙoƙarin yi wa kashedi akan uwarki ko me a gidan nan? Ai ba tafiya za ki ce kakar taki ta yi ba. Ki ce tana wurin yawon dandin da suka shigo dama a ƙasar nan. Allah sarki Hajiya. Gara da yau kika faɗi manufarki kowa ya ji a gidan nan. Mamu ta ce sai dai sauƙin abin asalin kowa a tafin hannun kowa yake yanzu. Amma dai kin san mun san mahaifinki su suka fara buɗe wa karuwai gidan close. Amma dai kin san mun san Asalin mahaifinki su suka fara buɗe wa karuwai gidan clubs a garin nan a fili, yana yawo da betil da mata da rana suna shan giya suna rawar yawon siyasar NPN duk da tsufan shi. Ko kin manta da hakan? Duk da ban sani ba, kunne ya girmi kaka ai. Wani irin kukan kura Hajiya ta yi, Mamu ta miƙe tsaye, nan fitina ya murtuke sosai a tsakaninsu. Tana faɗi tana faɗi duk suka rikita gida. Mamu na faɗin, na gaji, kullum ina ɗaga miki ƙafa ba kya ɗaukar girmanki. Aliyu ne ya samu wannan fitinar a gidan, ya juya ya fita ya ɓace. In auren ‘yarki ya yi dubu da Babawo ya mutu a gidan nan. Mamu ta ce, sai me dan kin kashe auren ɗanki? Sai me dan kin kashe auren ɗanki? Naki ma ai baki damu da ya mutu ba balle na wani. Hajiya, wane girma da ƙimar da nake baki duk ya ƙare a gidan nan daga yanzu. Yadda ba kya ƙaunata da jini na, haka ni ma ba na ƙaunar ki har cikin raina. Kawu da ya ji hayaniyar yayi yawa ya fito, ba su daina ba ya ce wacce ta ƙara tankawa a wurin bakin aurenta. Faɗan Malam Bahaushe a gidan shi, hakan ya sa kowa ta ja ƙafarta ta koma fat ɗinta cikin ƙunar rai. Ni kam har cikin raina ban ji daɗin hakan da ya faru tsakaninsu ba, don na san abin zai ƙara rikicewa a tsakaninmu kenan. Sai dai kuma na ji daɗin amsar Mamu sosai don ta rama cin fuskar da Hajiya ke mata. Tana ganin ba ta san nata zancen ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman A'in.